Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkan mu da ƙara kasancewa sashen Arewa Trust. Kara manta in yi wani farkon shigowa, a danna subscribe sana a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da za mu dora. In ka duba za ku ga wannan sabon platform ne wanda suka fito, tsarin su sak exactly za mu ce suna da kamanceceniya da Binance ne, abin da suka yi copying kenan. Da kuma wannan platform sun ba da dama da duk wanda ya rijista nasu ya kuma mi ya yi a binding na information din shi, ya yi identity verification, wato ya saka a ID nashi ko na makamancin haka ya verification, za su na bashi 2.8 dala a kullum. Kuma me inda ka gayyaci abokinka za su na baka commission sosai sosai. Sannan me shi wannan platform ba sai ka yi depositing ba, ba sai ka saka ko sisi ba, za ka samu kuɗi a cikin shi. Da ya me za ku yi shine ku tsaya ku ga yadda za a yi, ku yi a ƙoƙari ku yi register kuma ku yi binding nashi ba tare da wani matsala ba, ku yi binding information naku komi da komi kalau ba tare da wani damuwa ba. Kai tsaya da ka shiga cikin link ɗin da za mu ajiye maka a cikin comment da description na farko, zai kawo ka site ne kamar haka. A cikin site ɗin abin da zaka saka shine email naka da zaka yi amfani da shi, password da referral ID da kuma a captcha code nan da suka saka maka. Wayannan abubuwan su ne wanda suka kasance kamar dole sai ka yi amfani da su wajen yin rijista sannan su barka ka buɗe. In kuka duba za ku ga referral link nan a gefe, wanda da shine dole za ka saka a wannan waje da kuke gani, wannan a wajen referral ID sai suka buɗe shi. Da fo mai sai password, shi ma kuma already za ka san kai kalan password ɗin da za ka yi amfani da shi wajen buɗewa. Email kuma kowa ya san ina iya email ɗin shi da kuma kalan email ɗin da zai buɗe. Me za ka yi shine kawai za ka zo ka fara rijista ne kamar haka. To za mu yi applying wannan email ɗin ne misali kamar haka. A gashi nan muna za mu saka email ɗin da za mu yi rijista da shi. Gashi nan mun saka email ɗin da za mu yi rijista da shi already, kuma a referral ID shi ma gashi nan za mu yi apply na shi. Sorry, ga email nan mun yi apply kamar haka. Da for me mun saka email, mun saka password, sannan mai ga referral ID already mun yi copy din shi, mun yi paste nashi. To wannan shine referral link din, wanda shi ma kamar yana ɗaya daga cikin compulsory wa'anda abubuwan da za a bari a wuce. Kana gama wasu saka wayannan abubuwan, sai ka zo ka saka shi wannan a captcha code da kuke gani gashi nan, sai ka saka shi kamar haka H250. To kowa da akwai kalan captcha code din da za su saka mai, sai ka taba create nan kamar da kuke gani. Gashi nan already muna creating account. To da me za su mana a code ne, verification code ne ta cikin email ɗin mu kamar haka. Gashi nan muna jira su turo mana. In ka duba za ku ga gashi sun turo mana a shi code ɗin. Gashi nan za ku gan shi, gashi nan 76 74 71. Yawwa, sai mu zo mu yi apply nashi kamar haka. Yawwa, kai tsaye sai mu taɓa submitting ɗin nan, muna gama apply. Already ga nan ya yi register successful, ya riga ya shigo mana. Kai tsaye me sai mu taba confirming. Ga duk wani mai neman karin bayani zai iya contact din mu ta kan wannan number kamar da kuke ganin ta, ga ta nan ita ma sama. To da fo in ko duba ta ku ga site din shi nan, a misali sun yi kamanceceniya da Binance na daga wasu abubuwa. Da fo me zaka yi, mai first abu kana shigo abin da zaka yi shine ka shigo domin ka fara verifying na shi wannan site naka ko in ce wannan platform naka. Da fo me in ka shigo, me abin da za su fara tambayan ka shine name ɗinka, sunanka kenan. Sai ka saka a ID number ɗin da za ka yi amfani da shi. Bayan ka saka ID number ɗin da za ka yi amfani da shi, sai kuma ka zo ka saka phone number naka wadda za ka yi amfani da ita akan wannan platform. Kana saka wayannan abubuwa, sai ka zo ka saka a gaban ID naka, sai kuma ka zo ka saka bayan ID naka, sai kuma ka zo ka saka shi ID naka ka yi selfie da shi. Yawwa, kana yin hakan sai ka yi submitting. In kuma kai wannan yake wucewa, abin da za ka yi shine me za ka dawo nan wajen ne wajen sunanka misali, ko kuma ki saka maka pending, za ka dawo nan ne. In misali sunanka da ka saka Musa Ahmad ne, sai ka mai da Ahmad Musa, sai ka yi surname din shi kenan. Abin da suke nufi kenan inda yake wucewa. To da fo me kaga ka gama komai. Da fo za ka gashi na abubuwan da suka ce da ID card, passport ko kuma driver license ko kuma katin makaranta, misali ID card ɗinka na makaranta da sauransu, duk za su iya amfani a cikin wannan site. Duk wani kalan ID da kuka sani, inda ID card ne zai iya amfani. Kana yi zai maka verify ne, wato kai verify a din platform ɗinka. To kana hakan kullum za su na baka 2.8 dala, kuma kai referring da akwai commission da zaka na samu sosai, wanda kana ina kaiwa a 20 dala zaka je ka yi withdrawing kayanka instantly ba tare da wani matsala ba, ba tare da wani damuwa ba. Kai tsaye me in ka duba za ku ga gashi nan, nan shine gun da zaka zo ka yi depositing, amma mai ba maganar yin depositing a wannan platform domin mai free site muka kawo muku shi. Mun gode.